Kulla alaƙa da tashar Waruda TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Babu Ba'amurke a cikin harin waɗanda aka kashe a harin Najeriya, in ji fadar White House. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Waru da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun labaranmu a koda yaushe. Bayanai sun yi nuni da cewa waɗanda suka rasa rayukansu ma'aikatan ofishin jakadancin Amurka ne, 'yan Najeriya, kuma Amurka na gudanar da bincike tare da haɗin gwiwar jami'an tsaron Najeriya. Wasu 'yan bindiga sun kai hari kan wani ayarin motocin ofishin jakadancin Amurka a jihar Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya. Harin wanda aka yi ranar Talata ya sanadiyar mutuwar jami'an ofishin jakadancin Amurka biyu da 'yan sanda biyu, a cewar rundunar 'yan sandan jihar. An kai harin kan ayarin motocin Amurka, amma babu Ba'amurke a tafiya, saboda haka babu wani Ba'amurke da aka jikkata. Amma muna da labarin cewa an rasa rai. Kakakin tsaron Amurka John Kirby ya faɗa a taron manema labarai a fadar White House a ranar Talata. Bayanai sun yi nuni da cewa waɗanda suka rasa rayukansu ma'aikatan ofishin jakadancin Amurka ne, 'yan Najeriya, kuma muna gudanar da bincike tare da haɗin gwiwar jami'an tsaron ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito cewa 'yan bindiga sun buɗe wuta ne kan ayarin motocin ofishin jakadancin Amurka a daidai hanyar ƙaramar hukumar Ogbaru da ke jihar Anambra, na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da har-haren 'yan aware a kudancin Najeriya. 'Yan bindigar sun kashe jami'an 'yan sanda biyu da kuma jami'an ofishin jakadancin Amurka biyu, sun kuma cinna wa gawarwakinsu da motocinsu wuta. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.